Insha Allahu za mu yi nasara a zaɓen da zai zo na ƙananan hukumomi, kuma insha Allahu al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa muna da tabbacin cewa mai girma Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye zai fitar da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa kunya, zai kawo ayyuka na ci gaban ƙaramar hukumar Nasarawa da tallafawa matasa kamar yacce yake a yanzu. Ina so na yi amfani da wannan dama na haƙurƙurtar da wa'yanda suka shiga wannan primary election za mu kira shi, ba su yi nasara ba, da su yi haƙuri. Haka lamarin Ubangiji yake, daman nema ne kowa yake yi, amma mai bayarwa Allah shi ne yake bayarwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafe da ni shine saƙo ne na zo na godiya ga jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam, sannan da al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa goyon baya da suka ba wa mai gidanmu Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye na zama wanda zai yi wa jam'iyyar NNPP takarar shugaban ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Nasarawa mai albarka.
Ana ganin cewa kamar a cikin ita wannan ƙaramar hukuma taku akwai wanda suka fi shi cancanta, kawai dai an yi hannu ya san na gida ne aka ɗauko shi aka ba shi wannan abu.
Ba zancen an yi hannu ya san na gida ba ne ko kuma an fi shi cancanta. Su ragowar 'yan takara, duk da dai mutanenmu ne Kwankwasiya, ba kushe su zan yi ba, amma su kowanne idan ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka ce ka zaunar da su a ɗaki, ka ce kai da inda da Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye wane ne ya fi cancanta ya zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, dukkansu ba wanda ba zai ce maka Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye ya fi shi cancanta ba. Saboda ina da dalilai na gaya maka haka. Shi mai girma Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye, tun kafin ma ya shiga harkoki na siyasa da kuma bayan ya shiga wannan harkar tamu ta Kwankwasiya, mutum ne da yake ɗauko kayansa na kasuwa yake zuwa yake hidimta wa al'ummar da suke cikin wannan tsarin namu na Kwankwasiya, birni da karkara, portfolio local government haka yake, ba inda alherin Ogan Ɓoye bai zagaya ba.
Kana ganin cewa in sun san ya fi su cancanta za su fito ita wannan takarar?
Ai nema ne. Shi nema ai a siyasa ba laifi ba ne, kowa zai iya nema, amma kuma Allah ne yake bayarwa. Gashi Allah ya bashi, kuma na san ba wanda a cikinsu zai ce wai dan me ko aka bawa ko kuma ya ji ba daɗi, kowa murna zai yi a cikinsu.
Me al'umma za su sa rai idan Allah ya tabbatar da ita wannan nasara a cikin ƙaramar hukumar ku?
Insha Allahu za mu yi nasara a zaɓen da zai zo na ƙananan hukumomi, kuma insha Allahu al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa muna da tabbacin cewa mai girma Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye zai fitar da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa kunya, zai kawo ayyuka na ci gaban ƙaramar hukumar Nasarawa da tallafawa matasa kamar yacce yake a yanzu, da masu buƙata ta musamman duka insha Allahu kamar yacce yake yanzu zai ɗora, zai ninka, zai ci gaba da yi abubuwa ba kama ƙafar yaro insha Allahu.
Wani saƙo za ka ƙarƙare?
Saƙona na ƙarshe shine ina so na yi amfani da wannan dama na haƙurƙurtar da wa'yanda suka shiga wannan primary election za mu kira shi, ba su yi nasara ba, da su yi haƙuri. Haka lamarin Ubangiji yake, daman nema ne kowa yake yi, amma mai bayarwa Allah shi ne yake bayarwa. Wanda ba su nasara ba, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya huci zuciyarsu.